الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan bigire, a wannan fili ƙofar gidan Alhaji Abba Mai Turare cikin garin Gumel, wadda abin da ya haɗa mu a nan shine sauraron lacca daga bakin malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo. Muna gode Allah Tabaraka wa Ta'ala da Allah ya bawa malam damar amsa wannan gayyata tamu. Muna fatan alkhairi ga waɗanda suka shirya wannan muhadara, tun daga shi Alhaji Abba Mai Turare tare da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da dukkanin waɗanda suka yi ɗawainiya da kai kawo wajen tabbatuwar wannan muhadara. A wannan dare na Litinin, daren 15 ga watan Rajab, shekara ta 1436 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 3 ga watan Mayu, shekara ta 2015. Ba zan mu ɗau lokaci mai tsawo ba wajen wata gabatarwa, domin malam bai da buƙatar wannan. Sananne ne a gurinmu, malaminmu ne, ɗan uwanmu ne, muna tare da shi. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon amsa wannan gayyata tamu. Mun gode, Allah ya saka malam da alkhairi. Unwanin muhadarar malam ko laccar malam ita ce sharhin hadisin nan da muka sani, wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillih yawma la dhilla illa dhillah." Wannan shine hadisin da malam zai wa sharhi. Malam sanannen malami ne a game da abin da ya shafi ilimin hadisi. Ya yi karatunsa na ɗaya da na biyu da na uku a Jami'ar Islamiyya Madina, ma'ana digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku duk akan hadisi. Kuma yana tafsiri a Kano da Bauchi, kamar yadda mutane suke ganinsa a gidajen talabijin. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe ƙirjin malam, mu sami ƙaruwa daga sharhin wannan hadisin, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu aiki da abin da za mu ji. Kafin zuwan malam da zai mana sharhi akan wannan hadisin, zan gayyaci ɗaya daga cikin alarmominmu wanda muke tare da su a nan, Malam Alaramma Umar Zakariya, ya zo ya buɗe wannan guri da karatun Alƙur'ani domin samu nutsuwa. Daga baya malam ya zo ya ci gaba da karatu. Malam Umar, tafaddal mashkuran ma'ajuran insha Allah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kai tsaye za mu saurari wannan muhadara mai taken sharhi akan hadisin sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, wadda malaminmu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo zai gabatar. Malam, tafaddal mashkuran ma'ajuran.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan gari mai albarka na Gumel a cikin jihar Jigawa a wannan dare na Lahadi, kuma ce yammacin Lahadi, daren Litinin, yau 14 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 5 miladiya ta 2015. Mun yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu damar wannan haɗuwa a wannan gari a irin wannan lokaci, ba don wani abu ba sai don mu yi muzakara a junanmu, mu tattauna abin da ya shafi addininmu, mu karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da jin bayanan malamai dangane da shi. Babu shakka ni'ima ce ba ƙanƙanuwa ba Allah ta'ala da zai ma bawansa, ya sa masa ƙauna da sha'awa da san addininsa a zuciyarsa, ya kuma sa masa kuzari da karsashi na ya je ya saurari dukkan wata magana da take da alaƙa da addininsa, musamman ma abin da ya shafi littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka mu yi wa Allah ta'ala godiya bisa ga wannan ni'ima da ya mana, mu kuma nemi ya ƙara masa, ya ƙara mana, saboda ya yi mana alkawarin cewa idan muka gode zai mana ƙari, la'in shakartum la'azidannakum. Saboda haka muna yi wa Allah ta'ala godiya da wannan Gwaggwabar dama da ya bamu. Kamar yadda ɗan uwa Malam Ibrahim ya faɗa, a wannan dare, a cikin wannan takaitaccen lokaci, za mu karanta hadisi ne ɗaya daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, mu kuma yi takaitaccen bayani a kansa. Wannan hadisi ba wani hadisi ba ne illa hadisin da kuka sha ji, kuka sha sauraron fassararsa da bayani a kansa. Saboda haka tunatarwa ce kawai za mu yi, ba sabon abu za mu faɗa ba. Hadisi ne ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim da Imam Malik a cikin Muwaɗɗa da Imam Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad da Imamun Nasa'i da Ibn Khuzaima da malamai da yawa sun ruwaito shi da kyakkyawar salsala ta hanyar wani malami da ake ce masa Ubaidullahi ibn Umar al'Umari, shi kuma ya ji daga Khubayb ibn Abdurrahman, shi kuma ya ji daga Hafs ibn Asim, shi kuma daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة أخفى حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Wannan shine hadisin da Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutane guda bakwai Allah ta'ala zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Na farkonsu al'imamu adil, shugaba adali. Na biyunsu shabun na shafi ibadatillah, saurayi matashi wanda ya tashi ya girma a cikin bautar Allah. Na ukunsu rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa har kullum tana rataye cikin masallaci, wato tana ɗamfare da masallaci. Sai na huɗu, rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, wasu mutane guda biyu waɗanda suka so junansu don Allah, suka haɗu akan wannan kuma suka rabu akan wannan. Sai na biyar, rajulun da'athu imra'atun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله, mutumin da wata mace kyakkyawa mai matsayi mai asali ta neme shi da fasikanci, ya ce ina tsoron Allah. Sai na shida, rajulun tasaddaqa akhfa, da ainihin mutumin da ya fitar da sadaka ya bayar a ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, har kai ka ce hannunsa na hagu bai ma san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Sai na shida, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, mutumin da ya ambaci Allah shi kadai ba tare da yana tare da wasu ba, a'a, shi kadai, fa fadat aina, idanuwansa suka riƙa kwarara, wato suka riƙa fitar da hawaye.
Ya riƙa kuka saboda tsoron Allah. Waɗannan mutane guda bakwai su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa albishir da wannan albishir na samun inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai tashi. Malamai suna cewa, kamar Ibnu Abdulbar yana cewa, wannan hadisi yana daga cikin mafi kyan hadisai waɗanda suke bayanin falalar ayyuka, yana daga cikin mafi gamewar hadisai, yana daga cikin mafi falalarsu. Ya ce wa hasbuka an tuhita ilman bi annahu man kana fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluh lam yanalhu hawlun aw lam yanalhu hawlul mawqif yawm al-qiyamah. Malam ya ce ya isa ka gane cewa wannan hadisi hadisi ne mai falala da ya faɗa ayyuka masu falala, cewa dukkan wani wanda ya shiga cikin wannan jerin gwano da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata zai tashi ranar gobe kiyama a cikin inuwar Allah, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Waɗannan mutane guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, za mu ga akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗa su su duka, wato wata sifa guda ɗaya da su gaba ɗayansu suka sifantu da ita. Ita ce sifar haƙuri da juriya da saɓa wa son zuciya da bin abin da ransu yake sha'awa. Sun danna zuciyarsu, sun saɓa wa zuciyarsu, sun nisanci abin da zuciyarsu take sha'awa domin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci na farkonsu shine al-imamul adil, shugaba adali. Shugaba adali, in aka ce shugaba, shine wanda Allah ta'ala ya danka gudanar da al'amarin al'ummar musulmi a hannunsa akan kowane irin mataki ne, mataki na shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko mataki na gwamna, ko mataki na ciyaman, ko mataki na ainihin kansila, ko mataki na minista ko kwamishina, ko mataki na shugabancin wata ma'aikata, ba shi darakta ne na wata ma'aikata, ko shugabancin wata makaranta ƙarama ko babba, ko matakin shugabanci na unguwa ko dagaci ko mai abin nan ko hakimi ko mai unguwa ko sarki, dukkan wani mukami, kai hatta kai karan kanka a gidanku, Allah ta'ala ya danka shugabancin iyalinka a hannunka, matarka ko matanka da 'ya'yanka, ka shiga cikin wannan hadisi. Saboda haka shugaba adali, adalin shugaba shine wanda yake ajiye kowane abu a mahallinsa, wanda yake ba wa kowa haƙƙinsa, wanda yake karɓo haƙƙi daga wajen mai ƙarfi na mai rauni ya mayarwa mai rauni, wanda yake ga tsaya akan kowa ya kiyaye gaskiya, ya yi gaskiya, ya so gaskiya. Wannan shine shugaba mai adalci. Al'adlu shine wad'u kulli shay'in mahallahu, komai a aje shi a wajensa, a dubi cancanta a cikin kowane irin abu. Miji a gidansa, tsakaninsa da matarsa ko matansa, ko tsakaninsa da 'ya'yansa, ya kasance ya yi gaskiya, ya yi adalci, ya ba kowa haƙƙinsa kafin shi ya nemi nashi. Wannan shine al-imamul adil. A wata ruwayar, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya faɗe ta a cikin Tamhid, ta zo da al-imamul adil, wato shi karan kansa ma kamar shine adalcin gudan adalci saboda tsabar kiyaye adalci. Shugaba adali shi aka fara faɗa a cikin jerin gwanon mutanen nan guda bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai tashi.
Waɗannan mutane guda bakwai aka fara faɗar shugaba, saboda shi ne amfaninsa yake gama kowa da kowa. Ta yiwu sauran da aka faɗa kowa amfanin abin da yake ya taƙaita a kansa, amma adalcin shugaba yana shafar duk waɗanda suke ƙarƙashinsa gwargwadon irin shugabancinsa. Saboda haka aka fara faɗar cewa shi ne farkon wanda Allah Ta'ala zai sa shi a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Inuwar Allah Ta'ala ita ce inuwar al'arshinsa, kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawm fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhillu arshi. Allah Ta'ala zai sanya mutane bakwai a inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwar arshinsa. Wannan ruwaya ta wannan hadisin ta zo da wannan lafazin ta hanyar Shu'ba ibn al-Hajjaj daga Khubayb ibn Abdurrahman har zuwa ƙarshen isnadin Abu Huraira a cikin littafin Al-Asma' was Sifat na Imam al-Baihaqi. Hakanan Al-Baghawi ya ambace ta a cikin littafinsa Sharh Sunnah. Saboda haka tantama da malamai ko kuma tattaunawa da malamai suka yi ta yi game da inuwar al'arshi, inuwar Allah, cewa mecece inuwar Allah. Wasu suka ce wannan bishiyar da take cikin aljanna wacce ake cewa da ita tsuba, wacce mahayi zai yi tafiyar shekara 500 a ƙarƙashinta bai ƙure inuwarta ba. Wasu suka ce ita ce inuwar da ake nufi. Wasu suka ce a'a, inuwar aljanna ake nufi. To waccan ruwaya duk ta raba gaddama. Ita inuwar ɗuba, ita wannan bishiya ai a cikin aljanna take. Inuwar aljanna kuma ba za a sha ta ba sai an shiga aljanna, sai an gama komai da komai, an gama hisabi, kowa ya tafi inda zai tafi. Ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, Allah ya kiyashe mu. A nan ne za a shiga inuwar aljanna. Ita kuma wannan inuwa da ake magana za a sanya waɗannan mutane guda bakwai a ciki, za a sanya musu ne a cikin ita inuwa yayin da ake cikin wani matsanancin hali, yayin da rana za ta matso dab da kawunan mutane, kwakwalensu su riƙa zaɓaɓɓaka saboda tsananin zafi. A lokacin da mutane za su yi kowa yana ta kansa, hatta annabawa suna nafsi nafsi. A lokacin babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah. To a wannan lokaci ne waɗannan mutane bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana su za su samu wannan tagomashi, a ɗauke su daga tsananin zafin rana da wannan tagayyara a kai su inuwar al'arshi. Na farkon su al'imamul adil, kamar yadda muka faɗa, shine shugaba na ƙwarai mai gaskiya mai adalci, wanda ya tsare haƙƙin Allah, ya tsare haƙƙin bayan Allah. To wannan zai tafi inuwar al'arshi yayin yake wayo wayo ya rasa inda zai sa kansa. Sai mutum na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa shabun na shafi ibadatillah, da matashi wanda ya girma a cikin bautar Allah. Babu shakka lokacin samarta, lokacin da saurayi yake jin ganiyar ƙarfinsa, a lokacin duniya tana bujuro masa ta ko'ina, tana sa masa gurace-gurace da sha'awa iri-iri. Yana ga a lokacin ya kamata ya more rayuwarsa, domin yana ga masu more rayuwa ta wannan tafarkin suna morewa. A lokacin shaidan zai riƙa yi masa huɗuba iri-iri. To amma duk da haka ya tsallake wannan gada, ya tsallake wannan rami, ya tsallake wannan tarko na shaidan, ya fi ƙarfin shaidan, ya kayar da shaidan da makircinsa, ya danna zuciyarsa, ya hana ta abin da take so. Babu shakka wannan ya cancanta ya samu irin wannan sakamako, ya cancanta ya samu sakamako na inuwar al'arshi, saboda yadda ya iya murƙushe wannan, wato wannan lokaci, wannan zango mai haɗarin gaske, zangon samarta. Hadisi ya tabbata cikin.
Cikin Musnad Imamu Ahmad da Musnad Abi Ya'la da wasu daga cikin littattafan hadisi kamar littafin As-Sunna na Abu Asim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a hadisin Uqba ibn Amir, yana cewa: "Inna rabbaka la ya'jabu min ash-shabbi laysat lahu sabwa. Inna rabbaka la ya'jabu min shabbin laysat lahu sabwa." Ubangijinka yana mamakin matashin da zai tashi ba tare da rawar kai ba, ba tare da gigi ba, a bisa ga ɗabi'a, a bisa ga al'ada, saurayi a irin wannan shekaru na samartaka yakan kasance mai gigi, mai rawar kai, mai bani na iya, yana ganin kowa ba daidai yake ba, ko aƙalla yana ganin kowa kamar kidahumi ne, shi kaɗai ne wayayye. To amma a ce ga wani saurayi ya tashi a cikin irin wannan matsayi, amma kuma kamamme, kintsatse, kammalalle, babu gigi, babu wato rawar kai tare da shi, babu 'yan laifuffuka nan da can, yana ƙoƙarin ya kiyaye addininsa. Ka gan shi a masallaci cikin dattijai, ka gan shi a gurin karatu cikin manya, duk inda ake aikin alkhairi ka gan shi a gurin. Babu shakka wannan abin sha'awa ne. Shi yasa ya zama na biyu, ya zama shi ne na biyu bayan shugaba adali. Annabi ya ce wa shabun nasha'a ce fi ibadatillah, ya tashi a cikin bautar Allah. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hatta tawaffahu Allah, ya riƙe wannan matsayin bai sake shi ba har Allah ta'ala ya karɓi ransa. Wato tun yana yaro ƙarami, yana matashinsa, ya riƙe addininsa kuma bai yi karkarwa ba, bai yi rawa ba, har Allah ta'ala ya kawo lokacin mutuwarsa ya mutu. Domin ana iya a samu wanda zai tashi da farko da kazar-kazar na addini, amma wata guguwa ta zo ta tafi da shi. To shi wannan ba a samu haka ba. Shi yasa Annabi ya ce hatta ya tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi ransa. To wannan shi ma ya yi gwagwarmaya da zuciyarsa, ya yi gwagwarmaya da shaiɗan, ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya danne ta, bai ba ta abin da take so ba. Haka ya cancanta ranar gobe kiyama ya shiga inuwar al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar guda ɗaya. Sannan na uku, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Haka yake a cikin littafin Bukhari da Muslim, qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wato zuciyarsa kamar yadda ka san fitilar masallaci kullum tana rataye cikin masallaci, to haka zuciyarsa take da masallaci. Don haka idan yana masallaci, daman gurin da yake sha'awar ya ga kansa kenan. Idan ya fita daga masallaci, to zuciyarsa ba za ta bar masallaci ba. Qalbuhu mu'allaqun fil masajid, kamar yadda ya zo a wata ruwaya, faka'annama qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wato kai ka ce zuciyar gaba ɗaya a masallaci aka rataye ta, duk da cewa ga gangar jikinsa a waje, gashi watakila a makaranta gurin karatunsa, ko gashi a kasuwa gurin sana'arsa, ko gashi a ma'aikata gurin aikinsa, ko gashi cikin abokansa zaune ko a gidansu, amma zuciyarsa tana tare da masallaci. Yana tunanin a kira sallah ya zama cikin na farko-farko, na gaba-gaba da zai lizimci masallaci. Wannan yana nuna maka shiddatu mulazamati bil masjid, Yadda yake son ya lizumci masallaci, yadda yake son ko da yaushe ya kasance a masallaci. Kuma kada mu manta, a tarihin musulunci masallaci shine matattara na masu imani waɗanda suke neman lahira, shine matattara na masu neman ilimi. A masallaci ake ba da ilimi, a masallaci ake samun wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa. Saboda haka zuciyarsa har kullum tana rataye, tana ainihin shauƙi ga wannan abu. Babu shakka wanda ya kasance haka ya sifantu da wata sifa babba ta imani, wanda babu wanda zai iya wannan sai wanda ya yaƙi shaiɗan, ya fi ƙarfin zuciyarsa. Saboda duk wata kujuba-kujuba da wani abu na neman duniya da more ta da holewa ta rayuwa ba ta rayuwar duniya ba a cikin masallaci ake yin ta ba, ana yin ta ne a wajen masallaci. Amma shi ya yaƙi zuciyarsa, ya yakace ta da ta kada ta'allaka da wani abu na duniya, ta ta'allaka da abin da yake lahira. Saboda masallatai kasuwa ce ta cin kasuwanci da ribar lahira. To kaga wannan shi ma ya yaƙi zuciyarsa, ya danne ta, ya hana ta abin da take so, ya sa ta bi Allah, ta so abin da Allah yake so. Shi ma wannan ya cancanci ya kasance a cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Sannan na huɗu, annabi ya ce wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da wasu mutane guda biyu waɗanda san Allah da manzansa ne ya haɗa su, soyayyarsu ta haɗu don Allah, sun haɗu akan soyayyar, sun rabu akan soyayyar. Ba wani abu ne na duniya ya haɗa su ba, ba wani gharad ne na duniya ya haɗa su ba, a'a, soyayya ce da take cike da ikhlasi, don Allah ake yin ta. Soyayya ce irin ta mumini ga ɗan uwansa mumini, ta musulmi ga ɗan uwansa musulmi, ko musulma ga 'yar uwarta musulma, mumina ga 'yar uwarta mumina. Soyayya ce da ba duniya ce ta haɗa ta ba, ba dukiya ba, ba siyasa ba, ba unguwa ba, ba ƙasa ba. A'a, kawai kasancewar wane yana son Allah da manzansa, wane yana son gaskiya, wane yana son musulunci, wane yana son alheri, wane yana yada alkhairi, wane yana karantar da alkhairi, don wannan nake son shi. Wannan ita ce almahabbatu fillah, ka so mutum dan Allah, wanda wannan wani abu ne wanda sai da shi imanin mutum yake cika. Idan ba za ka so ba dan Allah, ba za ka ƙi ba dan Allah, to imaninka har yanzu da saura. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Abu Umama, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda duk ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan imaninsa ya cika cif cif. Saboda haka wanda zai so don wani abu na duniya, ka so wani saboda kawai wani abu na duniya ya haɗa ku ba Allah ba, to wani akwai matsala a cikin imanin mutum. Ko ka ƙi shi ba don wani abu sai don duniya, wanda akwai matsala a imanin mutum. Shi yasa annabi ya ce faqad istakmala al-iman. Wannan sharaɗi ne daga cikin sharaɗan da mutum zai samu a tattare da shi ya ɗanɗani Abin da ake kira ɗanɗanon imani mai daɗi da ya fi komai daɗi da ka sani, ya zamana ya so mutum dan Allah. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini, Bukhari da Muslim, hadisin Anas ibn Malik, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Annabi ya ce abubuwa guda uku, sifofi guda uku, duk mutumin da ya samu waɗannan sifofi guda uku, to wannan shine ya samu ɗanɗano na imani a zuciyarsa. Ya zama Allah da manzansa ya fi so sama da kowa, sama da komai, ko da iyayensa ne da suka haife shi, kai ko da ransa ne kansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin na Bukhari, hadisin Abu Huraira da Anas: la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayanku ba zai zama mumini ba har sai na ya fi so na fiye da iyayensa da 'ya'yansa da ma kowa. To ya zama ya so wani ba don wani yake son shi ba sai don Allah. Sannan kuma ya ji baya iya, wato ya ji yana kyamar ko da rana ɗaya, kai ko da sakan ɗaya, ba zai so ya koma cikin ƙazantar kafirci ba bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda ba zai so ba ya ga an ɗauke shi an jefa shi cikin wuta. Yadda kake ƙin ka tsinci kanka a wuta, haka ya wajaba ka ƙi ka tsinci kanka a cikin kafirci. To waɗannan abubuwa guda uku, Annabi ya ce duk mutumin da ya same su, to wannan zai ji garɗin imani a zuciyarsa, sai ya riƙa jin cewa ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai ya samu abin da malamai suke cewa jannatul duniya, aljannar duniya, kamar yadda Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala yake cewa: inna fi duniya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannatal akhirah. A duniya akwai wata aljanna wanda duk bai shige ta ba ta nan duniya, to zai rasa shiga ta lahiran ma. Ita ce wannan, ka riƙa jin ɗanɗano a zuciyarka na imani, kana jin garɗinsa, ka ji cewa banda Allah da manzansa da abin da Allah da manzansa suke so, babu abin da zai maka daɗi a ranka. To wannan yana daga cikin abin da waɗannan mutane suka sifanta da shi guda biyu: tahabba fillah, sun so junansu don Allah. Saboda haka suka samu wannan gagarumar kyauta da ta goma shi daga Allah ta'ala ranar da babu wata inuwa sai tashi. Hadisi ya tabbata cikin Sayo Muslim, cikin Muwatta na Imam Malik da Sayo Muslim, hadisin Abu Huraira da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: yaqulu Allahu yawm al-qiyama, ayna al-mutahabbuna bi jalali, al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ina waɗanda suke son junansu, ina masu son junansu saboda girmana, ina suke, in ji Allah. Ya ce su taho, yau zan sa su a cikin inuwata ranar da babu wata inuwa sai inuwata. Hakanan Imamu Ahmad da wani sun ruwaito hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: yaqulu Allahu ta'ala, haqqat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutajalisina fiya wal mutawirina fiya wal mutabadhilina fiya.
Allah ya ce wato soyayya ta cancanta, ko ka ce ta wajaba, in ji Allah, ga waɗanda suke son junansu saboda ni. Allah ce soyayya ta wajaba ga waɗanda suke zama da junansu saboda ni. Soyayya ta wajaba ga waɗanda suke kai wa juna ziyara saboda ni. Soyayya ta wajaba ga waɗanda suke yi wa juna kyauta saboda ni. Kun san hadisin da Imam Muslim ya ruwaito na mutumin da Imam Bukhari ya ruwaito da Muslim, na mutumin da ya fito zai ziyarci ɗan uwansa a wata alƙarya. Allah ta'ala ya aiko masa mala'ika a hanyarsa, ya tambaye shi ina za shi, ya ce zai je ziyarar wani ɗan uwansa a wata alƙarya a wani gari. Ya ce fahallaka indahu min ni'matin tarubbuha, akwai wani ɗan abu, wani abu na ni'ima, wata maslaha da kake da ita a gurinsa da kake so ka gyara, wato kana so ka kai masa ziyara ne saboda 'yan bukatunka da kake so ka bijiro masa, kamar irin yawancin ziyarce-ziyarcenmu na yanzu. Mutum ba zai zo ziyarar ka ba sai in wata bukatarsa ta taso, sai ya ce ya zo ne ya ziyarce ka, sai kun gama gaisawa sai ya ce to kuma akwai wata 'yar bukatarsa ko wata 'yar maslaharsa ko wani abu da ya taso. Kaga ba tsantsar ziyara ce ta kawo shi ba, ita dai ziyarar ya ɗan raba ta ne, ya kara ta ne da wannan maslahar tashi. Shi yasa mala'ikan Allah ta'ala ya ce ya fara tambayarsa tukunna, tare da cewa Allah ya san menene a zuciyar mutumin. Ya ce akwai wani abu na ni'ima, wani abu na maslaha a gurinsa da kake so ka gyara? Ya ce a'a, babu wani abu illa iyaka zan ziyarce shi ne don Allah. To sai ya ce to fa inni rasulullahi ilaik, fa inni rasulullahi ilaik bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabta akhika fillah, kama ahbabta akhaka fillah. Yace to ni manzo ne daga ubangijinka, ya aiko ni zuwa gare ka in gaya maka shi ma Allah yana son ka kamar yadda ka so ɗan uwanka saboda shi. Saboda haka waɗanda suke soyayya don Allah, annabawa da shahidai duk sai sun yi gibɗa, wato sai sun yi sha'awar irin sakamakon da Allah ta'ala zai ba su ranar gobe kiyama, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa cikin wani hadisi da Imam Tabarani ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa inna min ibadillahi la unasan laysu bi anbiya, laysu bi anbiya wala shuhada, yaghbituhum al-anbiya wash-shuhada bimakanihim inda Allah. Annabi ya ce wa sahabbansa akwai wasu mutane cikin bayin Allah waɗanda su ba annabawa ba ne, su ba waɗanda suka je fagen yaƙi suka yi shahada ba, amma da annabawa da shuhada'u in sun hango su a farfajiyar alkiyama sha'awarsu suke. Sahabbai suka ce ya Rasulallahi manhum akhbirna manhum, su wane ne waɗannan, su wane ne, su ba annabawa ba, ba shuhada ba, amma annabawa da shuhada na sha'awar sakamakonsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce su ne mutanen da hum qaumun tahabbu fillah laysa bainahum arhamun wala amwalun yata'atawnaha fa inna ala wujuhihim lanura wa innahum ala manabira min nur la yakhafuna idha khafa an-nas ولا يحزنون إذا حزن الناس. فقرأ عليه الصلاة والسلام قوله تعالى Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne wasu mutane waɗanda suka so junansu saboda Allah. Ya ce babu wata zumunta, wato ba nasaba ce dangantaka ta jini ta haɗa su ba, ba kuma wata hada-hadar dukiya ce ta haɗa su ba, kawai Allah ne ya haɗa su. Annabi ya ce to za su zo fuskar suna haske na haskakawa, kuma ga su a kan mimbari na haske a gaban Allah. Annabi ya ce ba sa jin tsoro yayin da mutane za su tsorata, ba za su yi baƙin ciki ba yayin da mutane za su yi baƙin ciki. Annabi ya karanta faɗar Allah ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ku saurara, waliyan Allah babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. To kaga wannan duka sakamako ne na soyayya dan Allah. Wannan gabar abin da ya sa na ɗan tsaya na ɗan yi dajiya a kanta sosai, saboda muna tsananin buƙatarta, muna rashinta. Ka so ɗan uwanka dan Allah, kakka so shi saboda wani abu, ka so shi saboda yana son alkhairi, saboda yana son aikin addini, saboda yana taimakon bayan Allah. Ka so shi saboda mutum ne mai kiyaye sallolinsa, ka so shi saboda mutum ne mai son ya yi ibada, mai son ya yada ilimi. Ka sa masa soyayyarka. Yawanci irin wannan ta yi ƙaranci a tsakaninmu. Ba za ka samu wannan soyayyar ba, sai ka samu soyayya ce wacce babu Allah. Sai ka ga mutum yana son wani wanda yake aikinsa duk na shaidanu ne. Wanda daga cikin magabata yana cewa soyayyarka ba za ta zama don Allah ba har sai ka bar wanda ya saba wa Allah, ka bar ɗan uwanka idza ahdatha hadathan, wa illa fa inna mahabbataka iyyahu laysat lillah. Idan ya ka gan shi ya saki hanya, ka ce haza firaqu baini wa bainik, amma ka cakuɗu da shi, ka so shi, ka rungume shi tare da yana saɓan Allah iri da muzu kawai saboda wata maslahar duniya, to wannan san naka ba da Allah ba ne, ba shi ake magana ba, ba shi ne ake samun inuwar al'arshi ranar gobe kiyama da shi ba. Wannan soyayya ce ta 'yan duniya. To kaga ita soyayya dan Allah, ashe sai ka rufe san duniya ziryan a ciki daga zuciyarka sannan ta samu. Sai ka yaƙi zuciyarka, ba haka kawai za ta samu ba. Sai ka yaƙi zuciyarka, ka tirsasa ta tayi wani abin da ba lalle ba shi take so ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato anan za mu ga an faɗi mutum biyu amma a ɗaya suke, saboda aikin su ba zai yiwu ta ɓangare ɗaya ba, dole sai an samu biyu. Amma a lissafi ɗaya suke saboda abu ɗaya suke yi. Wannan yana son wannan dan Allah, wannan ma yana son ɗan uwansa dan Allah, saboda haka abu ɗaya suke, don haka a dunkule lissafi ɗaya aka yi musu. Sai na biyar, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal wa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da wata mace mai matsayi, mansib shine asharaf wa nasab, tana da daraja, tana da nasaba. A ruwayar Malik a Muwatta zati hasabin, wal hasab yatanawalu sharaf wal mal, gata da asali, gata da kyau, gata da kuɗi, ta haɗa duk abin da ake so.
Kuma mai wuyar samu, sai ta zama ƙawas ita ce take nemansa, ba shi ma ya neme ta ba. In shi ya nema sai ya ji ba ko ma ya gama rayuwa bai samu ba. Amma sai gashi ta haɗa duk abin da ba duniya yake so tana da su, sannan cikin sauƙi ta kawo kanta. Amma duk da haka ya ainihin gallabi zuciyarsa, ya fi ƙarfinta, ya ce da ita inni akhafullah. A wata ruwayar inni akhafullah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah ubangijin halittu duka. Babu shakka wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba sai ga mutumin da yake tsoron Allah da gaske, domin aikinsa ya nuna haka, ya faɗa da bakinsa kuma aikinsa ya nuna haka. Domin ai sau nawa mutum zai ce maka yana tsoron Allah, amma ƙarya yake, ba tsoron Allah. Amma shi wannan aikinsa ya tabbatar da haka, don ga inda zai nuna rashin tsoron Allah ɗin, amma ya ce yana tsoron Allah. Saboda haka ya faɗa daga zuci, abin da ya faɗa ya faɗe shi ne haya'an min Allah wa taqwan min Allah, saboda kunyar Allah. Idan ba mai ganin su to ai Allah yana ganin su. Rabbus samawati wal ard la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' alimun bi dhati sudur. Yana ganin su. Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa bawa ba zai zama mai tsoron Allah ba, ko ba zai tabbatar da tsoron Allahnsa ba, sai ya kaɗaita da mace wacce ta cika irin wannan sifofi kuma ya batta dan Allah. Kamar yadda ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam. Ai kun ga Allah shaida ya yi masa da kansa, ya ce Annabi Yusuf yana cikin masu ikhlasi. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah ce yana cikin masu ikhlasi, saboda mai a aikace ya nuna, ba kawai cika baki ba ne. To kaga wannan shi ma bai iya kaiwa ga wannan mataki ba sai da ya rukuma da zuciyarsa, sai da ya fi ƙarfin zuciyarsa ya danne ta, sannan ya iya cin nasara. Sannan sai na shida, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce wa rajulun tasaddaqa, a wata ruwaya tasaddaqa bi sadaqatin akhfa, a wata ruwaya fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Da mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar a ɓoye, hagunsa bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Kaga dai da hannun dama da na hagu tare suke, komai tare suke yi, wai saboda a ƙara nuna maka tsananin ikhlasinsa a cikin kyautarsa. Ya kai matuƙa ta yadda da hannunsa na dama mutum ne da yake, hannunsa na hagu mutum ne da yake tare da shi suke yawo ko ina, to da ba zai san yayi wannan kyautar ba. Shine abin da ake nufi. Akwai wasu malamai da suka ce ana nufin mala'ikan hagu ba zai sani ba. Wasu suka ce saboda ikhlasin da zai yi, saboda babu riya, ba za ta shafi na hagun ba, sai na hagun ai daman laifi yake rubutawa. Akwai wanda sun faɗi haka, amma dai abin da malamai suka ce ya fi fitowa zahiri shine ana nufin sirrantawa, wajen sirrantawa, wanda wannan yana nuna gayar ikhlasi. Wannan sadaka da Annabi ya faɗa bi sadaqatin ta ƙunshi sadaka mandubiya, ta ƙunshi sadaka ainihin wacce take ta farilla. Wato kowane abu na zakka ta wajibi ce ya fitar ya bayar salin alin, ba tare da ya nuna wa duniya cewa shi mai zakka ba ne. Kamar yadda wasu za ka ga an yi layi a ƙofar gidajensu, wai za su fidda zakka, za su shelanta gobe a zo za su ba da zakka.
Saboda haka sai duk unguwa an san suna zakka, wasu ma sai an gayyaci 'yan jarida wai zai yi zakka. Saboda haka kaga wannan zakkar duk da cewa zimmarsa ya riga ya sauke nauyi, amma kuma ta rasa ikhlasi. Saboda haka ana son ya zama da ikhlasi. Babu laifi idan ka bayyana sadaka a gaban mutane don su yi koyi. Wato kana gani mutane ne ana ta bayar, ana ta cewa a bayar, a bayar, kowa ki bayarwa, sai kai ka ɗauka bayar don wannan ya ƙara ma wasu kuzari, su ma ci a to ni ma bara in bayar. Wataƙila akwai wanda sun fika samu, suka ga kai ka bayar sai su ji kunya, ce ta wani ma ya bayar bare mu, sai su bayar. Shi yasa Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kun ɓoye, in kun bayyana sadaka, kun yi ta a fili saboda wasu su gani, su ma su samu abin da za su yi koyi, madalla da wannan. In kuma kuka ɓoye, kuka ba wa talakawa a ɓoye don ku mutunta su, ku darajta su, to wannan shine mafi alkhairi gare ku. To kaga aka ce ya ɓoye sadakarsa saboda tsabar sirrantawa, da hannunsa na hagu wani mutum ba ma zai san na daman ya ba da wani abu ba. To wannan yana nuna maka kamalul ikhlas, cikar ikhlasinsa, yana nuna maka kamalul ikhlas. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na bakwai, wanda ya ce shi ne rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, zaman da ya ambaci Allah shi kadai, fa fadat aina, idanuwansu suka kwararo, wato suka fitar da hawaye, wato saboda kuka da yake yi don tsoron Allah, kamar ma idanuwan ne suke zazzagowa. Shi yasa aka ce idanuwan fadat ainahu, ana nufin dumu ainai, amma aka jingina kwararowa zuwa ga idan, aka ce idanun suka kwararo. To kaga anan shi kadai ne, ba wasu tare da shi, ballantana a tuhume shi a ce wannan kukan ba dan Allah yake yinsa ba. Shi kadai ne, khaliyan, daga shi sai Allah. Alamar ikhlasi, cikin dare a ɗakinsa, matarsa ma bacci take, bata san ya tashi ba, ya tuna Allah. Malamai sun ce zakar Allah a nan abin da yake nufi zai ƙunshi ya tuna ni'imomin Allah da ainihin sassaucin Ubangiji da ya masa, da abubuwan da ya masa na baiwa iri-iri. Ya tuna aljanna da abin da yake cikinta. Saboda haka sai idansa suka fara hawaye saboda shauƙin ya samu gidan aljanna. Haka nan ya ƙunshi mutumin da zai tuna girman Allah da haibar Ubangiji da uƙubarsa da fushinsa da kamunsa da tsananin azabarsa ga wanda ya saba masa. Don haka tsoro ya kama shi, nan take idanunsa su da hawaye saboda tsoron Allah. Kaga kuka na farko min kuka ne na shauƙi, kuka na biyu kuma kuka ne na tsoron Allah, tsoron azabarsa. Shi yasa a wata ruwayar hadisin ya zo fa fadat aynahu min khashyatillah, saboda tsoron Allah idanunsa suka riƙa fidda hawaye. Wannan ita ce sifa ta muminai waɗanda zukatansu suke raurawa. Namal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tace sifa ta muminai masu cikakken imani, waɗanda Allah ta'ala ya sifanta su da allazina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjada yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Sanda suka ji ana karanta alqur'ani sai zukatansu su shiga tsoron Allah, su faɗi su yi sujjada suna kuka.
Wannan ya ƙara musu tsoron Allah, ya ƙara musu khushu'i. Duk mutumin da zai ambaci Allah shi kaɗai, ya tuna Allah shi kaɗai, ya fitar da hawaye, babu wanda ya isa ya shakkar ikhlasinsa, ba wanda zai isa shakkar cewa mutumin nan dan Allah yake. Shi yasa Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, yake cewa la yuhafizu ala qiyamil layli illa mu'min. In dai qiyamul layli ne, mutum ya tashi da daddare ya sallah, mumini yake yi wannan. Saboda munafiki shi yana so ya abin da mutane suke gani, sanda zai yi a ce eh lalle wane ya yi, lalle wane yana yi, lalle wane ya iya, sannan zai yi. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Haka sifar mu'minai take. As munafukai su suna yi ne dan a gani. Wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. To amma wanda zai tashi cikin dare babu wanda ya sani, yayi wa Allah raka'a biyu, babu shakka wannan yana nuna ikhlasinsa, yana nuna cewa dan Allah yake. Waɗannan duka annabi ya ce a ranar gobe kiyama za a sa su cikin inuwar al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, ranar da kowa yake neman inuwa da zai fake, su Allah ta'ala zai ce a kai su. Waɗannan guda bakwai ba ana nufin su kenan ba. A wasu hadisai an ambaci wasu. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗannan saboda kamar yadda muka ce akwai wata sifa guda ɗaya da ta haɗa su, ta ɗaure su, suka zama abu ɗaya. Kowannensu sai da ya yaƙi zuciyarsa, ya gallabe ta. Al-imamul adil ai sai da ya yaƙi zuciyarsa, wanda duniya gaba ɗaya ta zo masa bi hazafiriha, duk al'amura a hannunsa suke, taskar dukiyar al'umma tana hannunsa, amma ya rufe ido, ya danna zuciyarsa, ya yi adalci, ya yi gaskiya, bai ci dukiyar al'umma ba. Kai ma ka san wannan ya yaƙi zuciyarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk zai hana zuciyarsa abin da take so, ya ji tsoron tsayawa gaba ga ubangijinsa ranar gobe kiyama, ya hana zuciyarsa abin da take so, Allah ta'ala ya ce to wannan lalle aljanna ce makomarsa, can ne mahaɗarsa, matattararsa. Saboda haka waɗannan dukkaninsu sun kasance waɗanda suka gallabi zuciyarsu, suka yaƙe ta, suka hana san wato zuciyarsu abin da take so, suka yi nasara. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Abul Yasar al-Ansari ko Abul Yusr al-Ansari, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man a'zara mu'siran aw wada'a anhu ko aw wada'a lahu adallahu Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ainihin ɗagawa wani bashi, ya ɗaga masa lokacin biya saboda ya ga bashi da shi, sun yi da shi zai biya bayan wata ɗaya ko bayan wata biyu, lokacin biyan ya yi babu abin da zai biya, ya ce na ƙara maka wata ɗaya har lokacin da Allah ya hore maka. Annabi ya ce ko kuma ma ya rage masa, ko kuma ma ya share masa, wada'a lahu, imma wada'a lahu wada'an kulliyan aw wada'an juz'iyan, ko ya ce da shi yana bin shi 100,000, ya ce to ka 50, kaga ya zabce masa rabi, ko ya ce ka 70, ya zabce masa 30, ko ya ce ka 80, na rage maka 20, ko kuma ma ya ce gaba ɗaya je kana yafe maka gaba ɗaya, na sare maka da bashin, bana buƙata. Annabi ya ce to wanda ya yi wannan za a sa shi cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai shi zai tashi. Ashe kaga abin ya wuce bakwai, illa iyaka waɗancan Allah ya faɗe su, annabi ya faɗe su a dunkule, sannan kuma ya faɗi wasu, ya faɗi mayaƙi wanda ya fita yaƙi, da wanda ya taimaka wa yaƙi, da wanda ya taimaka maraya. Hadisai daban-daban sun zo, wasu sun tabbata, wasu ba su inganta ba, waɗanda suke nuna cewa akwai ƙari akan waɗannan guda bakwai. Shi yasa wasu malamai suka yi littafi wajen sharhin waɗannan guda bakwai ɗin, kamar wani wanda ya littafi al-lum'a fi sharhi hadith sab'a, da ainihin Ibn Hajar Wanda shi ma yake da wani littafi wanda ya sharhin al-khisal al-musila ila dhilal, wato ɗabi'u ko halaye ko ayyuka waɗanda za su kai ka samu inuwar Allah. Sannan waɗannan hadisi da muka karanta, za mu ga ana ta faɗar rajul, rajul, rajulani. Kakka ɗauka abin ya taƙaita akan namiji kawai banda mace. A'a, malamai suka ce har su ma mata, in akwai gunda za a yi togaciya a sha'anin mata a hadisin, bai fi guri biyu ba. Gurin al'imamul adil, idan ana nufin alwilayatul uzma, ana nufin shugabanci na gaba ɗaya, wanda a musulunci an sani mace ba za ta zama shugaban ƙasa ba ko gwamna, da za ta iya riƙe wasu 'yan abin nan, wasu za ta iya riƙe makaranta misali ta mata, misali za a iya bata wannan wilaya khassa ce. Amma wilayar amma a musulunci, magana mafi ƙarfi shine sai namiji. Saboda haka kaga in ana nufin alwilayar amma, ita bata shiga ba, amma ai za ta shiga wilaya khassa, matsayinta a gida tare da 'ya'yanta da iyalanta, tana da wilaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatu an ra'iyatiha." Mace mai kiwo ce a gidan mijinta. Saboda kaga a iyanan tana da shugabancin akan 'ya'yanta da waɗanda Allah ta'ala ya sanya renansu a hannunta. To ita ma in ta yi adalci ta shiga cikin al-imamul adil. Wuri na biyu shine rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Suka ce ita mace ba a ce kullum kullum sai ta tafi masallaci ba, bal ma an fi so ta yi sallar ta a gidanta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: "La tamna'u ima Allah masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna." Kakku hana mata su je masallatai in sun nemi izininku, amma su yi sallah a gidaddajin su yafi musu alkhairi. Saboda haka ita kaga ba za ta zama, ba a ce ta zama ita ma qalbuha mu'allaqun bil masjidi ba, kullun tana masallaci. Ita an fi son ta yi sallar ta a gida. To malamai suka ce banda waɗannan gaɓoɓi guda biyu, sauran hadisin duka babu bambanci da mace da namiji. Kowanne daga cikinsu idan ya sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, zai samu inuwar al'arshi ranar da kowa yake buƙatar ya samu irin wannan inuwa, ranar da babu wata inuwa sai tashi. Allah ta'ala ka samu dace muna cikin waɗanda za su samu wannan inuwa ranar da babu inuwa sai ta Ubangiji. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-aliy al-azim al-jalil li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada a bisa abin da ka karantar da mu, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Akwai tambayoyi da aka rubuto, duk da yanzu na karɓi tambayoyi ban tace ba, zan karanta ko biyu ko uku a ciki don malam ya huta. Akwai tambaya dai wannan wacce take a hannuna, ita ce wai ke cewa, malam, mutum ne ya je misali wani gari kamar Hadeja, da ya dawo zai wuce sai ya tsaya ya kai wa wani ziyara a nan cikin gari, amma ba dan shi ya zo ba, ba takanas ya yi ziyarar ba, kawai dai zai wuce ce bara ya tsaya gaisa da wani, wai zai samu ladan ziyara?
To dan wa ya tsaya? In ba dan shi ya tsaya ai. Saboda haka in ya tsaya ne dan ziyarar, saboda haka yana da ladan ziyara mana. In ba dan ya ziyarce shi ba, zai iya wucewa abinsa, amma ya ga cewa bari ya tsaya ya ziyarci ne, ya yi ziyara. Ba wai cewa aka idan mutum ya tashi zuwa wani guri bai yi niyyar zuwa wani ziyara ba, kuma in ziyara ta faɗo kada ya yi ta. A'a, yana iya yin ta. Abinda ba a so ya zama ziyarar ba dan ita aka yi ba, akwai wata buƙata ta duniya ita ce ta sa, in ba dan ita ba za a gan shi ba. Wannan ba ita ake magana akan cewa ba ita ce ziyara ba. Amma dan ka je wani gu kuma ka tuna wani dan uwanka, shi ma ka je ka ziyarce shi, wannan babu komai, ka yi ziyara dan Allah insha Allah.
Sai ce wannan kuma yake cewa ina da ɗan uwa mai hali amma baya taimaka mana a kowanne hali muka samu kanmu, baya taimaka mana, wanda hakan ya haifar mana da ƙiyayya. To menene mafita?
Mafita kuma ku tashi ku nema. Ba tunda bai taimaka maka ba kuma sai ka zauna, sai Allah ka nema Allah taimaka maka kai ma. Saboda haka ba daidai ba ne ka allaka zuciyarka da wani, ka ji cewa sai ya taimaka maka ne kai ka samu taimako.
Shi ma Allah ne ya bashi, kai ma kuma zai iya baka. Shi abin da yake yi na ruwa ga 'yan uwansa ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ya taimaka masa, ya taimaka ma wani. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Nabi ya ce Allah na taimakawa bawa matuƙar bawa zai taimaka dan uwansa. Saboda haka ka taimaka masa. Amma kasancewar bai taimaka muku ba, za ka ce kai kuma baka da mafita ba, har ka ce ina mafita, ina mafita, ka tashi ka nema.
Mala, Allah ya saka da alheri. Wannan tambayar ita kuma, kamar yadda hadisin aka ce, wato mutumin da mace ta kira shi ma'abociyar dangantaka da dukiya da sauransu, kamar yadda Malam ya faɗa, amma sai ce shi yana tsoron Allah. To idan kuma ita macen ce fa, shi ma namiji mai dukiya da kira ta, ita ma ta ce tana tsoron Allah, ita ma za ta samu wannan matsayin?
To wannan tambayar ina jin ya rubuta ta kafin mu gama laccar. A ƙarshe muka ce duk abin da aka faɗa dangane da maza akwai mata su ba a ciki, so ansar ta riga ta fito.
Malam, tambaya ita ce, na ji wani malami yana bayanin wani hadisi da aka karɓo daga Anas dan Malik, wai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi azumi a wannan watan na kwana uku, Alhamis, Juma'a da Asabar, kuma ya ce wanda ya yi azumi ranar a kamar ya yi ibadar shekara 900 ne, wato a cikin lada. Menene ingancin hakan?
A duk wani hadisi da zaka ji wani yana karantawa akan falalar Rajab, to ba gaskiya ba ne. Saboda haka ka riƙe wannan ƙa'ida ce guda ɗaya: duk wani hadisi kan falalar wannan watan Rajab, malamai masana sun ce ba gaskiya ba ne. Malamai masana waɗanda sun san menene hadisi, ba wai daga yau ba, a yanzu ba, sama da shekara 1000 sun faɗi wannan magana. Saboda haka babu wani hadisi guda ɗaya da inganta a falalar Rajab. Shi yasa sayyidina a falalar azumin watan Rajab ko sallah ko wata ibada. Shi yasa Sayyidina Umar, kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba ko na Abdulrazzaq, ya kasance idan ya ga wasu suna azumi a cikin wannan watan, Sayyidina Umar, Umar dan Khattab, in ya ga mutum yana azumi dan wannan watan, yakan kamo hannayensu da ƙarfi sai sun ci abinci, ya ce: "Kulu fa inna hadha shahrun tu'azzimuhu ahlul jahiliya." Ku ci, ku ci, ku karya azumin, saboda wannan watan, wannan azumin da kuke yi a jahiliya ne, 'yan jahiliya suke yin sa. Saboda haka a ce wai kayi azumi a wannan watan ka samu ladan hajji nawa?
Ibada shekara
Ibada 900 ka ce ba?
900 kai.
900 ya ka rage ko kai ma 900 ta ma yawa. To ko azumin Ramadana fi sabilillah an faɗa haka? Kai dai kana azumin Ramadana tun lokacin da kai hankali, ka taba jin wata rana an ce maka azumin wata Ramadana zaka samu ibada shekara 900? To in ka samu ibada shekara 900, shikenan, ka gama komai. Kai dai ka san ba kai shekara 900 ba, ba za ka yi ba. Saboda haka ka gama komai, ka yi ibada shekara 900 har ma da ciko ma. Saboda haka wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne.
Sai wanda yake cewa menene matsayin rinin kai da maza suke yi, musamman matasa, dyeing ko
Ka faɗi, kai bayaninsa, me rinin?
Misali, Misali ya ƙara wa kansa ko wata kala, ko ta ja ko wanda kala haka, ko kuma mutumin da yake da furfura a gemunsa ya saka baki don ya ɓoye furfurar.
Kan sai baki? Samarin ba kenan, tsofaffi.
Ya hadda tsofaffi.
Warko ka ce samari kuma ka ce furfura. To da na samari da na ba a gashi, daman ɗabi'arsa baki ne. In man da zaka sa baki zai ƙara, wannan babu komai, daman can ɗabi'arsa haka take. Dan ka shafa ya baki ko ya laushi, babu komai. Amma ka canza masa kala, gashin kai koma ja ko koma kore ko koma wani ruwan rawaya ko menene, wannan babu shakka bai dace ba. Taghyiru khalqillah ne. Kakka canza wa gashin kanka irin wannan. Sannan koyi ne da wasu arna wani musulunci bai yarda da shi ba, sauraka bai dace ba. Amma dan yana kanka haka ka gyara shi ya zama yana da kyau, yana haske, yana sheki, wannan babu wani abu. Ba ci aka yi ba in kana da gashi haka ka bar shi cibbiri cibbiri haka kamar abin nan kai ta yawo da shi haka. In har ka bar gashin ka gyara shi.
Ka gyara shi, wannan babu komai. Sannan abin da ya shafi furfura, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni lokacin mahaifin Sayyidina Abubakar wanda ya tsufa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga gemunsa duk ya yi fari, ya ce ku tire masa gemunsa amma ku nisanci baƙin abu. Wajannibuhu sawat, ghayyiru lahu shib wajannibuhu sawat, ku canza masa wannan abin nan din, amma ku guji as-sawad, wato yin tiri da abin da yake baki. Akwai alkatim, an yadda ai amfani da shi in aka sa shi da yawa, asalinsa jajajaja ne, amma saboda in yayi yawa yakan ciza yayi baki-baki, wannan babu komai saboda asalinsa dama mubah ne, dan ya ciza yayi baki. Amma ka soyo baki zalla ka fente furfurar ka, wannan ba daidai ba ne.
Sai tambaya ta ƙarshe wadda kuma bayan ita ɗin mutane su ɗan saurara, akwai abu da zai biyo baya. Wannan yana tambaya akan soft loan, bashi da ake bayarwa a ma'aikatu kuma ana ɗan ƙara wani abu don ita ma ma'aikata ta ƙaru. To me matsayin wannan a shari'a?
To ai tunda ka ce an ɗan ƙara wani abu, ai ka ɓata lamari. Shi ma mai bada riba ai cewa yake dan ya ƙaru. To duk wanda zai bada bashi kuma ya ɗan ɗora wani abu ya ce zai ƙaru, kai da ka karɓa in ka sani ka karɓa haram. Wannan mu'amala da ta kai Allah ba zai sa albarka a cikinta ba. Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk abin da riba yake ciki ba zai samu albarka ba. Ka karɓa ne don ka ɗan yi wani harkar business ka ɗan jujjuya, to ka sa ido ka gani, sai an zo wannan dukiyar da ka karɓa babu ita, ta ƙare, kuma ana bin ka bashi, ana ta zabge maka albashinka. In kuma su sun yi haka ne don su ɗan samu wani abu, su ma Allah ta'ala ba zai sa albarka cikin abin da suke yi ba. Wa ma ataitum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, wa ma ataitum min sadaqat min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun. Lace abin da kuka bayar na riba dan wai kuɗin ku ta haɓaka, ya ƙara haɓaka, ya ɗan ƙaru, kamar yadda malam ce dan su samu ƙaruwa, to ba za a samu ƙaruwar a gurin Allah ba. Abinda kuka yi sadaka fi sabilillahi, to wannan shine za ku ga Ubangiji ya ninka muku shi, wa ulaika humul mudhifun.
Allah jazakallahu khairan. Allah Ubangiji ya rubuta wannan muhadara a mizanin ayyukanka na ƙwarai. Ubangiji Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. A kafin malam ya gama lecture, sai na da tuntuɓi ɗaya daga cikin malamanmu da suka zo wannan guri, malaminmu Malam Abdullahi Muhammad Garki. Na ce ko zai samu dama ya wani ta'aliki ga wannan muhadara ta malam. Sai ce a'a, ba dai ta'aliki ba, ai la hijrata ba'da al-fath. Idan malam ya magana ai ba wani ba magana ta'aliki. Sai na ce to muna neman alfarma shi ma dai ya dan jefa mana kalima ko kaka mu ji daga bakinsa domin mu ƙara cike lokaci. Allah ya saka malaman nan da alkhairi, Allah ya bar mana tare, Allah ya bar mana su, ya ƙara musu tsawon kwana da imani. Malam, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan uwa musulmi, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya na halarci wannan wuri ne domin sauraron babban malaminmu, kuma na ƙaru ƙwarai da gaske. Ina fatan malam Allah saka mishi da alheri. Kuma kowa in zai faɗi gaskiya ya ƙaru, haka ake so. Irin su malam muna fassara su a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda al-Imamu Ibn Majah rahimahullahu ta'ala ya fitar da shi, da Mallam Ibn Abi Asim, a Shaykh Albani ya hassana hadisin ta hanyoyin shi masu yawa. Manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna minan nasi mafatiha lil khair maghaliqa lishar, wa inna minan nasi Maghaliqa lil khair, mafatih lil shar, fatuba liman ja'ala Allah mafatih al khair ala yadihi, wa wailun liman ja'ala Allah mafatih sharri ala yadihi. Yana cewa a cikin mutane akwai waɗansu irin mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Allah ta'ala ya mai da su ne suna buɗe alheri, duk inda suka zo alheri suke buɗewa, kuma suna kulle duk wani sharri. Yace kuma a cikin mutane akwai waɗanda su kuma suna buɗe duk wani sharri ne, suna kulle duk wani alkhairi. Sai ya ce alherin Allah ya kai ma mutumin da Allah ya sanya mabuɗayen alheri a hannun shi, kai can mutumin da Allah ya sanya mabuɗayen sharri a hannun shi. Muna fatan insha Allah mallan na cin mabuɗayen alkhairi, kowa ya san wannan. Abinda muke roƙon Allah ya tsawaita mana rayuwar su malam, ya sa su zama khairun nas. Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ya rawaito hadisi wanda sahihi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane wanda Allah ya tsawaita rayuwar shi, rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikin shi na alkhairi yayi yawa, yayi kyau. Wa sharrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Mafi sharrin mutane kuma shine wanda Allah ya tsawaita rayuwar shi kuma aikin shi ya zama mummuna. Abin mamaki yau da ji a labarai da safe, wata mace Kirista ce, shekarar ta 40 ba ta dariya. Na ce to hey, me kuma kenan? Ko murmushi ba ta yi, wai sai me? Wannan labari ne? Wannan ba labari ba ne. Gara a ce mana shekarar ta 10 sallah ba ta wuce ta. Allah ta'ala ka saka malam da alkhairi, ya albarkaci rayuwarsu da zuriyarsu, ya tsaita mana kwanakinsu. Kamar da na ga muku, ba wa'azi na zai yi ba, babu inda zai malam ya wa'azi kuma in ce wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. A wannan shine ƙarshen wannan zama, sai sanarwa guda biyu. Na farko akwai wannan CD da Malam Rabi'u Umar Musa ya gabatar da karatu guda, darasi guda 48 cikin littafin Shama'ilu Muktasar a Shama'il Muhammadiyya, daga farko zuwa ƙarshe a cikin darasi 48, ₦200 a hannun Malam Sani Alarama a nan ƙofar masallaci. Sannan na biyu akwai sanarwa, insha Allah ranar Asabar mai zuwa akwai karatu na malamai guda uku. A cikinsu akwai Malam Abdulbasir Isa Unguwar Mai Kawo daga Katsina, akwai Dr. Abdullah Sala Pakistan daga Kano, akwai kuma Sheikh Kabir Haruna Gombe, wanda insha Allah za su zo nan garin su gabatar da muhadara a ƙofar mai martaba ranar Asabar mai zuwa insha Allah. Allah ya nuna mana. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.